Labari da ɗumi sa. A yau ne za ku ji 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sun afka wata makaranta inda suka yi kidnapping ɗin mutum 20. Amma kamin nan, da Allah ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ba ku damar sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yanzu ga muhimman cikakkun labaran dalla-dalla. A ranar Alhamis ɗin da ya gabata ne a Fayemi Village, wanda yake kusa da gari na Chibok, 'yan ta'addar suka afka domin yin kutse suka ɗebi mutum 20. Bayan haka jami'an tsaro sun bayyana wa manema labarai cewa yau tsawon shekara 8 ana fama da wannan matsaloli a wannan gari, inda 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram suke yin kutse a cikin makarantu da kuma gurare da mutane ke taruwa, wanda suka bayyana wa mutane manema labaranmu cewa kawo yanzu 'yan ta'addan sun yi nasarar kwashe mutum har 200 a cikin wasu makarantu da suke wannan gari. In aka haɗa da wannan mutum 20 da aka ɗiba, shi ne ya cika a cikamakin 200, inda suke bayyana wa manema labaranmu cewa a cikin wannan mutum 200, mutanen da aka yi nasarar karɓo su da rayukansu su ne mutum 110, inda aka tsinkaye cewa sun kashe wasu mutanen daga ciki. Sannan kuma ragowar ba san inda suke ba. Wannan gari ya sha fama da matsalar tsaro, inda aka ringa aike da manyan masu makamai na mulkin soja, na aikin soja, wanda suka ringa yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare haƙƙin mutane da al'ummar wannan gari. Amma abin ya ci tura, inda suke bayyana wa manema labaranmu cewa a kwanakin baya an kashe wani babban soja a wannan gari. Bayan hare-hare da aka ringa kai wa sojojin, sojojin sun bayyana mana cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare haƙƙin bil'adama da suke wannan gari, sannan kuma suna yin ƙoƙarin dakatar da wannan barna da take faruwa, inda suke bayyana wa manema labarai cewa insha Allahu nan ba da daɗewa ba za su kawo ƙarshen wannan matsaloli, inda suke neman ƙarin gudunmawa daga gwamnati da kuma ƙarin kayan aiki, wanda suke bayyana wa cewa ƙarin kayan aiki ne kaɗai zai ba su damar yin aikin da ya kamata wanda aka sa su. Saboda a faɗar su cewa 'yan ta'addan suna zuwa da makamai ne manya wanda suka fi nasu kyau da ƙarko, shi yasa a mafi yawancin lokuta ake cin galaba a kansu. Allah Ubangiji ya kyauta, ya sa gwamnati ta ji wannan koke kuma ta agaza musu da makamai da kayayyakin aiki masu amfani. Allah ka kare mu daga sharrin dukkanin masu sharri. Amin. Sannan ka sada mu da dukkanin alkhairanka. To mai sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yanzu. Amma kamun nan, da Allah kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ba ku damar sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kada ku manta muna jiran saƙonninku a manhajar mu ta karta kwana, wato comment. Mun gode, ku tashi lafiya.